بالله من الشيطان الرجيم.
Ya shiryar da su, sai ce wa ula'ika hum ulul albabi, waɗannan su ne masu hankula. Allah ka samu a cikin wannan siffa. Abu na shida shine al-ikhlasu lillahi ta'ala. Ko da kana musulmi, ko da kana ayyuka na ƙwarai, ba ka da tabbacin tabbata akan shiriyar Allah sai ka tsarkake zuciyarka kana aiki domin Allah. Idan mutum ya zama al'amarinsa shine riya, yana abu ne don duniya ta sani, to sallarsa da ibadarsa da duk yake yi ba zai amfane shi ba. Kaga kenan ba shi da tabbacin yana kan wannan as-siratul mustaqim, yana kan shiriyar Allah, ba shi da wannan tabbaci. A Suratul Kahfi aya ta 103, wannan ayar bai kamata musulmi ya manta ta ba. Qul hal nunabbi'ukum bil aksarina a'mala. Allah ya ce kuna son mu ba ku labarin waɗanda suka fi kowa hasaran ayyuka? Allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne waɗanda ayyukansu sun riga sun lalace a nan duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mutum yana tsammanin yayi abu mai kyau, zai tashi a lahira ya samu lada, alhali aikinsa ya riga ya ɓaci daga duniya bai ma sani ba. Me dalili? Saboda babu ikhlasi. Babu ikhlasi. Ikhlasi babban al'amari ne, saboda haka mu tsarkake zukatanmu, duk abin da za mu yi mu yi shi domin Allah. Akwai hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu gazwati Khaybar, da kuma Sahihu Muslim, babun la yughtaru bi amali amilin hatta yunzara bima yuhtamu lahu. Hadisin muttafaqun alai. Manzon Allah ya ce innar rajula la ya'malu bi amali ahli aljanna, mutum yakan aikata aiki irin na 'yan aljanna, fi ma yabdu lin nasi. Manzon Allah ya ce abin da ya bayyana ga mutane kenan. Kaga wannan kalma ita ke nuna cewa ba mutumin kirki ba ne. Mutum yana aikata aiki irin na 'yan aljanna, sai manzon Allah ya ce amma fa a ganin mutane, a ganin mutane, fi ma yabdu lin nasi. Sai manzon Allah ya ce wa innahu lamin ahalin nari, kuma mutumin nan wallahi yana cikin ‘yan wuta. Me dalili? Saboda a ɓoye ba don Allah yake ba. Wa ya'malu bi amali ahli nari fi ma yabdu lin nasi wa huwa min ahli janna. Wanda akasin haka, akan samu mutumin da zai zamanto yana aikata aiki na ‘yan wuta, abin da ya bayyana ga mutane, alhali kuma mutum yana cikin yan aljanna. Tana yiwa kaga fasiki ne, zahiri mutum ne fasiki, amma a ɓoye akwai wani abu da ya ma Allah babu wanda ya sani sai Allah, an same shi da ikhlasi. Manzon Allah ya ce a dalilin ikhlasi sai fasiki ya tafi aljanna. Allah ka gyara ayyukanmu. Saboda haka ikhlasi yana daga cikin abin da ke tabbatar da shiriya ga ɗan adam. Idan mutum ya yi aiki komai kyan aikin babu ikhlasi, wannan aikin aikin banza ne. Sannan abu na bakwai shine almujahada. Almujahada shine mutum ya dage, ya zamanto duk abin da ka riƙe kar ka fasa. Domin ya taho ta hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha. Aikin da Allah ya fi so shine wanda ba a fasa ba. Manzon Allah ya ce wa in qalla, koda kaɗan ne, ba a fasa ba. Allah ya yi alkawari a Suratul Ankabuti, ƙarshen sura, aya ta 69. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk waɗanda suka dage in dai saboda mu ne, Allah ya ce to mun yi alkawari za mu shiryar da su hanyoyi na alkhairi. Wa inna Allah lama al-muhsinin. Lalle Allah yana tare da masu kyautatawa.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.